Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum assalam. Aiwa, an dawo? An dawo lafiya? Karatun?
Alhamdulillah.
Madalla. Lafiya na ga kun daɗe haka a makaranta?
Wallahi malaman mu ne ba ta da lafiya, muka ɗunguma duka da malaman muka je muka duba ta.
To wannan ai abu ne lada. Duk takun da kuke kuma Ubangiji ya rubuta maka lada yake. Allah ya saka.
Amin. Amin.
Kun yi kuma abu mai kyau. Wannan abu haƙƙi ne wa naira ce a kan tare da kuma malamanku. Kuma Allah ya ba ladan zumunci. Kuma da ana samun haka zai zamanto shi abu ne mai kyau, kuma an ɗora ku akan tarbiyya ta gari. Allah kuma ya ba ta lafiya. Allah ko kuma ya ba ku ladan abin da kuka je ziyarar. Eh, shikenan, shiga ciki.
To.
Ne ma zan fita kasuwa ne.
To a dawo lafiya.
Allah ya sa. Yau. Alhamdulillah.
Ina jin ki.
Gaskiya baby, kwana biyu nan na ga baka so na gaskiya.
Me zafi, me ka wannan magana haka?
Baby, ɗan kyautar nan da kake min da yanzu fa duk ka daina.
To shikenan, dan na daina miki alheri shi ke kawo cewa alaƙa da tsakanin ni da ke ta yanke?
Haba baby, yanzu fa sai ka zo guri na, yanda ka zo haka zaka tafi, to da haka kake min?
Kin ganni nan ni fa gaba ɗaya da zan zo wajen nan da na ɗauko hanya ba kin ga na tsaya a POS ya fi 39 saboda in samu in ɗan zari cash ɗin nan in baki. Ban samu ba. Duk inda na je wani gun in tarar da network ba service, wani gun in tarar da service ga ba network. A cikin biyu in babu guda ɗaya ba yanda za a yi kuɗi ya ciru a ATM ko a POS.
Ka san kyauta yana ƙara danƙon soyayya.
Ai bai kamata ki gaya min haka ba. Kin gani nan sai da na shiga na fita. Kin gani nan da ina da ATM, ba ma transfer zan yi ba, saboda transfer sai ka je yi. Sai ka zira ka rubuta transfer. Ina gaya miki sai ya fita daga account ɗina misali ya tafi zuwa account ɗin naki, ya bai je miki ba, ni kuma ya fita daga account ɗina yana sama.
Mu ga ATM ɗin.
Kin ga gashi nan ko expire bai ba.
Gashi kai kana da ATM, ni kuma ina da POS. Eh. Ina da POS ni na wallahi baby. Ai da shi nake yawo. To ka gani, baby, kaman 20K zan sa ko 30.
Wani lokacin Wani lokacin cuta na ne sai da ina zuwa gaban POS ɗin ko ATM sai in manta da pin.
Kamar ya? Pin? To wallahi baby ma gwara ka tuna shi. Ni ka ga gashi ma ni na saka lambobin. 30 zan sa ko 20?
Ba kuɗi dai da yawa a ciki. Kuɗin da sane da harawa da sanya ta mata tana da dabbobi. Cire 1,500 ka sa kati.
What? 1,500?
Eh, saboda kuɗin da gaba ɗaya 5,000 ne. Akwai kuɗin da sa da harawa da zan siyo maka.
Tsaya baby dan Allah. Me 1,000 za ta min da 500? Ni data ma ta 5,000 nake sawa.
Saboda ba ki da mafaɗi a wannan ƙarnin data 5,000, ke ko me zaki? Kina TikTok ne?
Ko ma dai me nake ni nawa zan sa?
Ni kin ga na fi amfani da bonus ma.
To yanzu nawa zan sa?
To sa 2,000.
Ba ni 10 zan sa.
10,000. Kai da dukiyarka ana ta taga.
Ka sa a hannu.
Pin ɗin ne wani lokacin sai in manta da shi.
Ba baby ka nutsu
Kowanne yana 56 ne.
Dan Allah baby ka nutsu.
Dan na dai tuna ba haka in gani.
To ba gashi nan ba. Gashi har yayi.
Ikon Allah. Da yake ke ƴar baiwa ce sai gashi kina da nasiban kuma ba a samu matsalar sabis akan POS ɗin naki.
Gashi baby duba ka gani, ka gani ba yawa duk mace fa.
Ƴar baiwa ce.
Na gode.
Ai ba sai kin gode ba.
Sai ka gani, ai ka gani dai kuɗin da aka cira.
Tabarki.
Ina baby, baby, ya ka tafi? Wannan wutan raba arne da makami ibada ne, can ka ƙarata in ma baka dawo ba dubun ka zaɓe.
Sweetie? Kin fito kin muke kai wannan. Irin wannan wanka haka ne idan kika yi shi idan je kasuwa ana miƙo kuɗin na kallon hoton ki a jikin kuɗin nan. Irin wannan kyau haka?
Lallai mai gida ƙauna ta yi ƙauna, irin wannan abu haka ana miƙowa sai ka ga hotona.
Wallahi haka ne. To zan fita akwai sako.
Saƙo na dai shi ne a dawo lafiya a siyo min abin daɗi, ka sani in ma ban faɗa ba zan yi test.
Wanda nake so kenan. In ci abun daɗin nan kawai sai an ka zo na ɓangare. To zan fita.
Bari tun da na san ina zuwa. Yanzu riƙe wannan a hannunki.
Mai gida, kai har sabuwar ta zo hannunka?
Eh? Kuma 'yan kasuwa. Kin san mu ai muna karɓar cash, muna karɓar transfer. Eh, wani lokaci idan muna buƙatar cash ɗin da gangan sai mu ce ai mun samu matsalar banki. To kin ga dole ka samu cash. Ai ni da mutum mun ce mutum babu cash muna sani. Shi ne fa. Sai na dawo yin addu'a.
To a da lafiya, Allah ya kiyaye, Allah ya tsare.
Allah ya sa. Allah ya sa.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Ayo alaikum salam.
A'a.
A'a, anti, sannu da zuwa.
Na'am. Yau sannu.
Ina yini?
Na gajiya.
An yini lafiya?
Lafiya ƙalau.
Ya gida ya wannan?
Alhamdulillah. Madalla. Yana ciki ne?
Ai wallahi Umma yanzu yanzun nan ya fita. Yanzu yanzun nan ya fita, ni na ma yi mamaki da na ga kin shigo na ɗauka ma sai da kuka gama da shi sannan kika shigo. Yanzun nan ya fita. Ba ku haɗu da shi ba?
To waye sha saɓanin ne a tsakanin ni da shi? Kullum na zo bayan Allah nan sai a ce min yanzu ya fita. Kullum na zo yanzu ya fita. Wai madakata, kina gaya masa ina zuwa neman sa kuwa?
Wallahi duk sanda kika zo Umma sai na gaya mai in ce Umma ta zo neman ka. Sai ya ce to shikenan Allah ya dare zan yi ƙoƙari in je.
Tabbas na yi dare ne mai ƙarfi ya shiga tsakanina da shi. A ce kullum mutum zai zo neman ka. Har yau ka ce a'a bari in je tsohuwar banzan nan. In ji ta Sidi take zuwa gidana ko me ya faru. Amma ban isa ba, bani da wannan mutuncin aurensa.
Wallahi Umma ko yanzu yanayin kasuwa ne sai a hankali baya dawowa sai dare. Wani lokacin baya dawowa sai dare sosai kuma ba dama zuwan, amma dan Allah ki haƙuri Umma, na miki alƙawari in Allah ya yarda idan ya dawo ni zan rako shi ya zo ya same ki har gida, ke ma ki huta Umma kin yi sintiri.
Ƙarfe nawa yake dawowa?
Yana kaiwa ƙarfe 10, 9.
Ni kam ba zan iya fitowa da daddare ba. Wallahi ba zai yiwu ba in ga tsoho kwankwan tukwan tana yawo a gari da daddare. To ba zan iya ba ke ni in gaya miki duk inda nake ma magariba ta ni kaina juyewa yake. Ba na iyawa amma zan dawo. Ki gaya masa zabo na yawo kere na yawo wata rana za a haɗu. Zan dawo wata rana zan same shi. Zan dawo wata rana zan
Zai ma dawo Umma shigo ki sha ruwa.
A ni ba zan shiga ba. Ba zama na zo.
Ki shigo Umma ki sha ruwa.
Allah ya sauwaƙe.
Haba dan Allah Umma a tsatsaya ka dan Allah ki shigo ko ruwa ki sha.
Ai yan nan da in sha ruwan gidan nan gara in ɗau azumi tunda ba ni da ƙima ko mutunci a wurin ku.
Ba haka ba ne ba Umma, ki yi haƙuri dan Allah ki yi haƙuri Umma, ba haka ba ne. Ba haka ba ne.
Sai an jima ki gaya masa dai kawai na zo.
To Umma ki gaida gida.
Sai a gida.
Ki gaida gida.
Ƙawata kenan.
Ai ke dai bari. Ƙawata shawarar da kika bani ba ƙaramin amfani ta mun ba.
Allah.
Ai dai ya zo shi, ai babu kashi waye waye yana ta wannan ƙaudi da ba'adin nasa. Na ce kar ka damu. Ba ka da kashi ni ina da POS. Dan na fito da POS, ke kin ga yadda ya razana?
Ai kashe shi zaki yi. Dubu 10 kin kashe shi kenan.
Kin ga yadda ya wani farfala?
Ƙawata ke da a sai kanki na ja.
Ina ba shi katin sirri nan ya sa gudu. Da ya tafi na ce can ya ƙarata in ba su zo ba ma dubunsa za su zo.
Ai baki san wani abu ba ƙawata. Ba sun ɗauka mu irin wayancan ne. Ba su san mu gaba muke da su ba. Ai ni wallahi tallahi ƙawata duk wanda ya ce mana kuɗi. Ai cas za mu ce da shi.
Dole da sauri ma.
A'a har yaushe mu za su raina mana hankali?
A'a. Sun su ƙara da yawo.
Wai no cash no cash. Ta ce miki farko da na fara yi mishi na ce da ni kake gidanta ka zo.
Ƙawata ƙawata.
Wallahi na ji daɗi.
Ni da gaskiya ba na wuce kin ga rana ta yi sosai.
In gaskiya da rana gaskiya za ki tafi sai mun yi magana.
Eh. Ba matsala.
Kadda yake manta.
Ba za ki raka ni ba ƙawata.
A'a ke dai haba. A'a haba zai mun yi magana.
To sai
Bye bye.
Mata ya kike?
Ya ƙalau ya kwana lafiyar su ƙalau.
Mal ya su mama. Mata fa amma kin yi kyau.
To na gode.
Wanka ya bi jiki. Mata zuwa layin nan naku wallahi. Baby kafin in zo unguwar nan naku na sha wahala.
Haka ko?
Eh wallahi saboda garin kwatance ma ni sai da na ɓata.
To.
Bai kamata a ce Mata kamar ki babu waya a nan. Me yasa baki da waya?
Haka kawai.
Haka kawai. Gaskiya bai dace ina tare da ki a ce baki da waya. Ya kamata gaskiya baby zan baki waya saboda kamar mace kamar ki babu waya a hannunki ai kamar kin koma baya kenan.
Ba ka bar shi.
Ba za a yi haka ba. Baby, kake manta cewa yanzu zamani ne zo da ba zai yi mace kamar ki a ce babu waya a hannunta. Don haka yanzu zan yi ƙoƙarin kawai in ga na kawo miki waya.
Kar ka takura wa kanka.
Ai ba sa ni kika ba, ba roƙa ta kika yi. Ni na ga ya dace a ce na sa. Yanzu zan ƙoƙari baby zan je in samu waya mai kyau in kawo miki.
To shikenan.
Ai sai na duba waya mai kyau zan siyo miki in kawo miki. Ki san ina ji da ke ba?
Allah ko?
Kalle ki fa kalar zuwa unguwa. Yanzu abin da za a yi, insha Allahu next zuwa ran nan da zan zo miki.
Ba matsala.
Zan ji yin ƙara ganin ki ma hankali na shi. ‘Yan mata a dangare yanzu abin da zan insha Allahu in zan dawo zan zo miki da waya. Amma kar ki manta ki gaishe min da mama kin ji?
Za ta ji.
Sai na shigo.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Kai, kai. Haba. Waye wannan ne haka da Allah haba.
Ya ne.
To kuma kai ta ƙwaya sallama ina ban ɗaki ba so kake ina tsugunin ban amsa maka sallama?
Ya haƙuri, ai ban san kana ban ɗaki ba tunda kaka ai ni tahowa ne.
To amma sai ka fahimta ai. Haba.
To ya haƙuri ya.
Dan Allah ka ringa natsuwa dan Allah nan nabi.
To na ji.
Kai sai tsawon kafa ba har yanzu dai hankali ya kisa isa samu.
A maganar fa hankali alhamdulillah hankali fa ya samu. In dai hankali ya wuce wanda na yi a to ban san wanne kuma ake so na yi.
To yanzu dai me ka zo me kaka?
Dama ya da na zo ne akan magana wannan dukiyar tawa da take hannunka. Daga dama an ce an ban an ce a yanda na ji an ce an bari a ga na hankali a ga na samu natsuwa na san yadda zan iya tasarrafi da su, to Allah cikin ikonsa cikin yardarsa ya kuma ara mana wannan lokacin muka zo. To shine na ce bari in zo a yi hannun karɓa hannun mayarwa.
Yaro yaro ne. Yaro man kaza. Yanzu kai a iya tunaninka abin da ya faru daga zuwanka zuwa yanzu kai kaga alamar hankali tare da kai?
To yaya ni wannan hankali ake so ne in dai ya wuce wannan hankalin da ne.
Kai kaɗai mata biya kake kana dara yanzu kaga tsaye kake amma tsalle kake kai kaɗai to nan natsuwa take.
To ba zan tsalle ba. Babu menene ba za ta sa ɗan adam ya yi ba. Ai ƙarfin ma musulunci ne yasa na zauna haka.
To yanzu dai abin da nake so da kai ni dukiyar ka lokacin da aka ɗauka ka bani jama'a ka aka bani amana aka ce sai ka kai wani matsayin kafin baka, kuma ni a waje na har yanzu baka kai matsayin ba, saboda haka ni da kai ba zan ɗauki dukiyar baka.
Ba ni ban san wani irin hankali ake so in mallaka ba bayan wannan hankalin da na mallaka. Ya gaskiya magana ta Allah abin da nake so tsakanin ni da kai, kai abin da zumunci zai za mu samu matsalar zumunci tsakanin ni da kai, kar kai abin da zumunci zai ɓaci. Ka ɗauki haƙƙi na ka bani. Wani hankali ake ta magana wayan hannun hankalin da nake.
Ka bari tukunna ka mallaki hankalin ka nutsu tukunna.
To ni kuma a wajena nake ga hankali na ya kai da lokacin yayi ɗauka a bani.
A fahimta ka ko?
A ƙwarai kuwa.
To ni kuma lokaci bai ba. Saboda haka ni sisi ba zan ɗauka in baka ba. In ka ɗauka na baka sai kyauta ne amma ba na
Ban gane ba za a bani dukiya ba. Wai ni da dukiya ta yaya ba za a ɗauki dukiya na a bani ba? Na ga ina ta abun nan ina ta nuna da'a da ladabi da biyayya a dukiya ta kuma ana neman a hana ni. To wanne zan ci saboda Allah?
To shikenan. To sa duka.
So
A'a sa duka.
ai ba maganan dukan ka ba ne.
To na gane ai kan sai hayo ko kake yi ina ɗaga murya kana ɗaga murya. Haka ne da kai ba san ba ba.
Amma yaya talauci menene ba zai sa ɗan adam yayi ba. Ni kaina ba dan ƙarfin zuciyar musulunci Allah yana cikin al'umma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ai ko menene sai ya faru. In na fusge fa talauci ai ba daɗi.
To kaga ni da kai ba zan ɗauki ko sisi in baka ba. Duk abin da zaka sai da kai amma ni da kai wallahi ba zan baka ba.
Haka kace yaya?
Eh ni da kai ba zan baka ba.
Yanzu ba za ka ɗauki haƙƙin naka ban ba.
Ni da kai ba? Wallahi ni da kai mu biyu da kai da wallahi ba zan baka.
Haka kace?
Yadda aka haɗa jama'a aka ɗauka aka kalli aka ce ni ne babban wa magajin uba aka ce ga dukiya nan na ƙaninka ka riƙe sai ya mallaki hankalin kansa ka bashi. To ka bari sai ka mallaki hankalin kanka amma wallahi a yanzu dai ni da kai ba zan baka ba.
Haka kace ko?
An gaya ma.
To shikenan. Ni na bi ka ta lalama ta yadda za a zauna lafiya amma tun da haka ka faɗa ba komai.
Kaga yaro. Shi a kai kan ka mutane.
In ta tunzura sai ta tunzura shi ya zama jara. Na fahimci abun. Ita wato ta cinye tumunin ta kabarta, ta cinye gadon ta tas. Ta yi ta tunzura shi ma zai karɓi nashi, su je su haɗu su cinye. Wallahi ba za a yi wannan shirin da ni ba. To wannan na san yadda zan kullo masa. Allah sa dai ba shaye-shaye fara ba. Allah sa dai ba shaye-shaye fara ba. Wannan ai shegantaka ne.
Abubuwa lamari na mutane a kasuwa. Sai dai kawai ba a cewa komai, yanayi na hada-hada yanzu abubuwan da ke faruwa. Wallahi. A'a baby na, ba sai kin raka ni. Ina tsoro ne gaskiya kada in ɗau mota ta in shige in tafi bayan kin taho ni ya ƙwace min ki.
Ba na haɗa.
Ba haka ba ne baby, ke biki san baiwar da Allah ya miki ba ne. Kyakkyawa ce fa ke, ba karama ba fa. Tsoro nake ji fa.
Na ji. To yanzu ka tafi yaushe za ka dawo?
Ah, baby na, kin san lamari na al'amuran mutane saboda harkar yanayi na kasuwanci, hada-hada irin ta mutane. Dole sai ana yi mana uzuri. Amma in Allah ya yarda in naje ba zan dinga irin wannan daɗewar ba. Sanda kika buƙace ni, in dai kika kira na, insha Allah zan zo a kan lokacin da kike so in.
To shikenan. Amma dan Allah ka riƙe alkawari ka dawo da wuri.
Insha Allah zan zo.
Har ka jima, don wallahi in ka jima har ni gwiwowi na sacewa suke, sai in ga kaman baka so na.
Baby na, ina fa son ki. Dan juyo ki mun kallon nan na soyayya ma. Ina fa son ki fa.
To shikenan.
Bye baby na. Sai an jima.
Sai an jima.
Mata. Yau lafiya ya kike a garin? Wallahi a nan na kwana biyu ba zan ci ba. Wanda zan yi wuce. Baby, kwana biyu gaba ɗaya wallahi alƙawarin da na miki shine a raina na ga dole sai na cika miki hankali na zai kwanta. Kin san Hausawa suna cewa kyan alƙawari cikawa. Yau shine ranar da zan cika miki alƙawarin ki. Don haka, baby.
Oh, waya haka? To.
Sabuwa ce, na ma cire kwalin da saboda kake ce kin yadda kwalin nan gaba ana neman wani abu.
Kai. Wai me kake bata? Hey, na ba da wayarsa. Waye baka izinin ka sai mata waya?
A baba, na duba ne kawai na ga babu waya a hannunta shine na ce to bari in zo dan samu a sai mata waya.
Waye ka tambaya cewa za ka siya wa ƴata waya? Kuma daga kallo na ka san cewa ni ba mutsiyaci ba ne. Ni mai arziki ne. Komai tsadar waya, komai tsadar ta zan iya sayawa ƴata. Amma na ki sai mata dan kai ya zamanto cewa ta ringa yin abubuwan da bai dace ba. Shine ka je ka siyo waya ka kawo mata ko? Ga tsohon munafiki kai kuma tsohon lalatacce, kana so ka ɓata min ya ko? Wato kana so ne kai ka samu dama a ɓoye a sirrance ba tare da mu iyayenta mun sani ba, ka ringa yin wannan abu da kuke cewa ko cajo, ku ringa yi don ka bushe mata kunne ka ɓata min ita ko?
A'a wallahi baba ba haka ba ne ba. Na duba ne kawai na ganin ta babu waya shine kawai na ga ya kamata a ce an sai mata waya shine na kawo mata.
Munafiki.
A'a baba, ni ba ma a wannan layin nake ba, daga gida sai islamiyya wallahi.
Ya kake yi. Kai daga kallon ka ba ɗan makarantar islamiyya ba ne. Kana ganin ga kanka nan cabur caburin nan irin kamar tsohuwar kaza ta zo tsufa, za ka zo ka ce wai kai ɗalibi ne. Ɗalibin ai malamin sunna kuma malami na gaskiya na makarantar islamiyya za a gan shi a siga mai mutunci da karamci a jikinsa kamar yadda ne shigan nan. Amma ba kai ba, ka sa wata riga yar singileti da ɗan wani wando wanda ya zama to cewa wo tiri menene. To da yau sai yau dan in gaya maka, kan ƙara ganin ka a wannan ƙofar gidan nan. In na kuma ƙara ganin ka a wannan ƙofar na gidan nan nawa, wallahi za ga inda zan maka, za ga irin yadda zan sa yara su yi ma atile da ihu na lalata yayin jama'a.
Wallahi ina son ta. Wallahi ina son ta da gaske.
Tafi ka bani waje. Sha sha sha. Ku ne masu lalata mutane 'ya'ya. Ku ringa ba su waya don ku ringa nuna musu hanya ta lalata. Na kuma ganin ka kuma zuwa nan ƙofar gidan ko kuma na samu labarin ka zo. Ita ma bari shi in same ta.
Ai alhamdulillah, wallahi kasuwa dai kam mu sai dai mu ce wa Allah alhamdulillah. Allah.
Haka ake so a yi. Ka san menene mai gida?
A'a.
Ni ko ina so in maka magana.
To.
Umma tana ta sintiri a gidan nan ba dare ba rana. Ba kwa haɗuwa?
Allah sarki, iya yaushe ta zo?
Ko da yaushe sai ta zo, ko da yaushe sai ta zo. Duk sanda za ta zo kuma sai saɓani ya shiga ciki, ba ta samun ka.
Ba komai, ba komai, za mu haɗu ne. Za mu haɗu. Za mu haɗu. Ai kin san tunda ba wani abun nan ba ne, ai zumunci ne. Kin san ita tunda uwa ce a wajena, in ta kwana bata gani ba za ta so ta zo ai zumunci. Kin san mutane da zumunci. Allah sarki Umma.
Ka ga mai gida, na fa san komai. Ba abin da za
To kuma ce miki aka yi tana bi na kuɗi? Ba fa bashi ba ne, zumunci ne irin na mutanen da wanda aka rasa yanzu.
Abin da na sani shine wannan sintirin da take yi akan maganar gadon ɗan
To kuma sai aka yi me? Wannan gayan ɗan mene me aka yi a ciki? Ke bari man ga miki duk fa abin da nake ina sane. Duk wannan sintirin da kike magana duk na sani. Wani lokacin ma in na fita na ga ta shawo kwana sai in ɓuya, sai ta shige ta shigo ni kuma in wuce tafiya ta. Shi ma yaron ina kallon sa wani lokaci ba yadda za a yi fa haka kawai. Yaro bai mallaki hankalin kansa ba, shi kaɗai akan layar tafiya yana waƙe-waƙe yana tsalle-tsalle, haka kawai ɗauki dukiya in bashi ba zai yiwu ba. Ya je ya cinye daga baya kuma ya dawo ya zai maƙale mini a nan, to ba zai yiwu ba, sai ya mallaki hankalin kansa.
Tsakani da Allah mai gida, yaron nan ya mallaki hankalin kansa. Tunda yaron nan yanzu a tsaye ma ya fi ka. Ga mahaifiyarsa kullum tana sintiri a gidan nan neman ka, ba ta samun ka. Ni fa ake wa sintiri ba kai ba. Tsakani da Allah tunda yaron nan ya mallaki hankalin kansa, ka neme shi, ka nemi mahaifiyarsa a zauna ka tattara duk wasu kaya nasu ka ba shi gadonsa kai ma ka huta. Tunda mahaifiyarsa tana da rai ba za ta taɓa bari ya yi almubazzarancin da kake tunani ba.
Kinga, duk abin da za mu yi da ke ki bar shi a iyali da ke. Kada ki sake ki shiga tsakanin da ƴan uwana. Kar ki shiga tsakanin da ƴan uwana, ki tsaya a iya huruminki. Can layin ba layin ki ba ne. Ni na san me yasa na riƙe ai ina sane. Ki daina shiga tsakanin da ƴan uwana. Lokacin da mahaifinmu ya rasu tara mu aka yi, aka ce kai ne babban wa magajin uba, ni kenan. Aka ɗauki dukiya aka bani, aka ce kar na bashi sai ya mallaki hankalin kansa. Saboda haka babu yadda za a yaro ya biya wa mahaifiyarsa, mahaifiyarsa ta biye masa, ya je same ta ya koke-koke, ita kuma tana ta ga kuɗi kawai ta ce a zo a ɗauki dukiya a bashi, ya je ya lalata kuɗi sannan ya dawo kuma ya dawo ya tare mai a ƙarƙashina. Wallahi ba zan yarda da wannan lamarin ba. Idan ya mallaki hankalin kansa zan ɗauki kuɗin bayar, amma ba yadda za a yi ke ku fa mata da ku ba da yara ƙanana duk tunanin ku iri ɗaya ne. Saboda haka ni ba zan yarda da lamarin nan ba. A to in gaya miki gaskiya ki ji.
Ba wai zancen haka ba ne mai gida, ya kamata ka tausaya wa baiwa Allah nan. Sintiri ba dare ba rana, ka haɗa ka ba su in ma sun cinye, ai kai ka fita haƙƙinsu ko? In ma sun cinye ka fita haƙƙinsu.
Ke bari ki ji.
Ban dai.
Ke gani haka, ke gani haka, amma ni a matsayina mai shekaru wanda shekaru suka hau kaina, ni na san cewa da sauransa. Ita mahaifiyarsa ai ita dukiya take hangowa ta biye masa. To ni ba zan biye musu ba gaba ɗayansu. Idan tunanin su iri ɗaya da shi da mahaifiyarsa, to ni tunanin na ya bambanta da nasu, saboda ni ƙwaƙwalwa ta daban take. Ina kasuwa, ina dilin da mutane dubbai, ina mu'amala da mutane dubbai, saboda haka ƙwaƙwalwa ta ba irin tasu ba ne. Kin gane? Ki gane wannan. Saboda haka tashi ki je ki ɗauko mini flask ɗin na shayi, ki kawo min ragowar naman na jiya in ƙara san tashin fita. Ki ai ba abin arziki da ke. Sai an zauna ana so a yi hirar soyayya da ke sai ki bizo da bacin rai. Haba, kin tunzura ni wallahi. Tashi ki je ki ɗauko.
Ke ba ruwana, na riga na gaya maka. Na riga na gaya maka.
Na ji.
Haƙƙin wani akan ka ai masifa ne, kar ka bar gani ɗan uwanka ne.
Na ji.
Duk yanda za a yi ka samu ka ba su kayan su. Sintiri ba dare ba rana, daga an yi magana wai sai ka ce bai mallaki hankalinsa ba. Wani hankali kuma yanzu zai mallaka?
Ko min ni zan karya in fita kafin su zo ma. Tunda ke duk wani abu na arziki ke baki abin nan. Haba. Ni na san me nake da hankali na. Ni ba zan biya mace ba, na san uwa ce a wajena amma ba zan biya mata ba. Ita kuɗin ne a gabanta, ni kuma so nake yaron ya natsu ne. Haba.